Mutane 18 sun rasu sakamakon haɗarin wata bas a Peru. Shugaba Trump na Amurka ya ce furucin takwaransa na Faransa kan kafa ƙasar Falasɗinu ba abin damuwa ba ne. Mutane da dama sun jikkata a wani sabon harin da Rasha ta ƙaddamar kan Ukraine. Aƙalla mutum 18 sun mutu bayan wata motar bas ta fasinja ta faɗi cikin wani kwari a tsaunukan Andes na ƙasar Peru a ranar Juma'a, a cewar wani jami'in kiwon lafiya. Motar wadda ta kife da baya kusa da wani kogi na ɗauke da fiye da mutane 60 da suka taso daga babban birnin ƙasar Lima zuwa birnin La Merced da ke cikin daji. Mai magana da yawun hukumar lafiyar garin Tarma, wanda ke kimanin kilomita 240 da gabashin Lima, ne tabbatarwa kamfanin labaran Faransa na AFP faruwar haɗarin. Rahotannin farko sun bayyana cewa mutane 15 ne suka mutu, yayin da 30 kuma suka jikkata, amma wasu uku daga cikin waɗanda aka kai asibiti sun mutu daga bisani. Ƙungiyoyin agaji sun samu isa wurin da lamarin ya faru, amma har yanzu ba a gano musabbabin haɗarin ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna halin ko in kula da sanarwar da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi na cewa yana da niyyar amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken iko. Trump ya ce ba wani abu, amma ya ƙara da cewa labari mai daɗi shine abin da ya faɗa ba shi da wani tasiri. Trump ya ce furucin takwaransa, wato na Faransa Emmanuel Macron, ba zai sauya komai ba. A daren Alhamis ne Macron ɗin ya bayyana a shafinsa na X cewa Faransa za ta amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa a hukumance a watan Satumba kafin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a birnin New York. Bayan wannan sanarwar, Isra'ila da Amurka sun soki wannan shirin na Faransa. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa babu tunani a matakin na Macron, kuma ya ce hakan tamkar mayar da hannun agogo baya ne a ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Kimanin 'yan majalisar wato dokoki na Burtaniya 221 ne daga jam'iyyun siyasa daban-daban suka yi kira ga gwamnatin Burtaniya da ta amince da kafa ƙasar Falasɗinu. 'Yan majalisar na buƙatar gwamnatin ta ɗauki wannan matakin ne kafin taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a birnin New York a mako mai zuwa. Wannan na zuwa ne bayan sanarwar da Faransa ta yi a ranar Alhamis cewa za ta amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa a hukumance a wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar. Wata wasiƙa da 'yan majalisar suka rubuta ƙarƙashin jagorancin shugabar kwamitin ci gaban ƙasa da ƙasa daga jam'iyyar Labour Sarah Champion ta ce suna sa ran gwamnatin Birtaniya za ta aiwatar da daɗaɗɗen alkawari da zai kasance mafita, wato samar da ƙasa biyu. Ta kuma ƙara da cewa tana fatan Birtaniyar za ta haɗa kai da sauran ƙasashen duniya domin ganin tabbatuwar hakan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Wasu mutane da dama sun jikkata sakamakon sabon hari da Rasha ta kai da jiragen yaƙi marasa matuƙa a birnin Kharkiv da ke gabashin Ukraine, a cewar hukumomin yankin da safiyar Asabar ɗin nan. Magajin garin Kharkiv Ihor Terekhov ya bayyana jikkatar mutanen a tasharsa ta Telegram, amma bai bayyana ko kuma bai yi wani ƙarin bayani ba. Birnin, wanda yake da nisan kilomita 25 kacal daga iyakar Rasha, yana fuskantar hare-hare akai-akai a kwanakin baya, waɗanda suka jikkata mutane da dama. A ɓangare guda kuwa, a yankin kudu maso gabas na Dnipropetrovsk, gobara ta tashi a birnin Kamianske bayan harin makami mai linzami da Rasha ta kai da daddare, kamar yadda gwamnan soji na yankin Serhiy Lysak ya bayyana. Rahotannin kafafen yada labarai sun kuma rawaito fashe-fashe a birnin Dnipro, sai dai babu cikakken bayani kan asarar rai ko barna da aka yi a lokacin. Cambodia ta buƙaci tsagaita wuta nan take ba tare da wani sharaɗi ba bayan ƙaruwar tashin hankali akan iyakarta da Thailand. Jakadan Cambodia a Majalisar Ɗinkin Duniya Chhay Keo ne ya yi wannan kiran bayan wani taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. Keo ya karyata zargin da Bangkok ke yi na cewa ƙasarsa ce ta kai hari, yana mai cewa sojojin Cambodia ba su ci kashi 1 cikin 3 na yawan sojojin da Thailand ta jibge ba. Ya ƙara da cewa Cambodia Ba ta da rundunar sojin sama mai cikakken kayan aiki. A wani taron sirri da aka gudanar, mambobin kwamitin tsaron sun buƙaci ɓangarorin biyu da su kai zuciya nesa da kuma kaucewa tayar da fitina. Rikicin da ya daɗe tsakanin ƙasashen biyu na kudu maso gabashin Asiya ya ƙara tsananta ne a ranar Alhamis, lokacin da aka fara musayar wuta a kan iyaka. To amma fa duk da wannan ikirarin na tsagaita wuta da dukkan ɓangarorin ke wato ikirarin yi, a yau Asabar ma an samu rahotannin fada a kan iyakar Thailand ɗin da Cambodia a rana ta uku ta fara rikicin. To ma sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da Muhammad Tijani Hassan. A yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To ma sauraro, a cikin shirin sharhunan bayan labaran za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda wasu 'yan ƙasar ke cewa murnarsu ta koma ciki saboda gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ke cika shekaru 2 da ƙwace mulki ta gaza cika wasu alƙawura da ta yi musu. Yayin da a gundumar Gaya mai iyaka da jamhuriyar Benin, 'yan kasuwa ne ke ɗora hannu a ka saboda tsayuwar harkokinsu sakamakon rufe iyaka tun bayan juyin mulki. A Najeriya kwa, majalisar wakilan ƙasar ce ta ce tana shirin yin wata doka da za ta haramta wa manyan jami'ai da ma'aikata zuwa asibitocin kuɗi da ke waje da ma tura 'ya'yansu manyan makarantu na ƙasashen ƙetare. Sannan za a ji sirrin da ke tattare da mulkin shekaru 40 na shugaban Kamaru Paul Biya, wanda a yanzu haka ke neman wani wa'adin mulki a karo na takwas. Waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwan duk na nan a cikin shirin wanda ni Muhammad Tijani Hassan zan gabatar.
DW.
To madalla, za mu ɗauko sharhunan ne daga jamhuriyar Nijar, inda a yau Asabar ce ake cika shekaru 2 da sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula ƙarƙashin Muhammad Bazoum. Sai dai kuma bayan goyon bayan da suka samu daga al'ummar ƙasar, har yanzu ana fuskantar ƙalubale masu yawa a fannoni da dama, yayin da wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin ke nuna cewa murnarsa ta koma ciki, duba da gaza cika wasu alƙawura da sojojin suka ɗauka a lokacin zuwansu kan madafun iko. Wakilinmu na jihar Tawa, Isu Mamman, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A ranar 26 ga watan Yunin 2023 ne sojoji suka samu nasarar ƙwace iko da ƙarfi a ƙasar a ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan da ke tsaron fadar shugaban ƙasar, waɗanda kuma suka samu goyon bayan 'yan ƙasar jin kaɗan bayan yaɗuwar labarin, alamar da ke nuna dama da dama daga cikin 'yan ƙasar sun kosa da jagorancin jam'iyyar ta PNDS Tarayya. To sai dai zuwa yanzu da dama daga cikin 'yan ƙasar sun kasa fahimtar alƙiblar da ƙasar ta dosa, duba da jerin ƙalubalen da ke daɗa ƙaruwa. Alasa Abubakar na ƙungiyar TLP Tournons La Page da ke sa ido ga yanayin kyakkyawan jagoranci a Afirka yana mai cewa:
Na farko, bukatun da su sojan suka zo da su wanda suka zama hujja ga kife wancan gwamnati da aka yi, musamman abin da ya shahi tsaro. To mutane sun zo da ƙarin bayanai wanda kuma su sojan suka yi alkawarin za su cika. To duba da haka nan za a gano da cewa wannan shi yake kawo cece kuce akan rishin ko ɗaukar lokaci akan gabatar da wani abu. Su ne kake jin mutane suna korafi korafi akan su. Mai abin da ya damuwa mutane shine kamar na shari'a, saboda ita wannan a cikin ƙasa ne, wanda za a ma shari'a a cikin ƙasa shike, wanda ya lahi a cikin ƙasa shike, ba da buƙatar sai an yi gyara hulɗa da wata ƙasa. Shari'a ƙasar mu ce, ɗan ƙasar mu ne, in yayi laihi a hukunta shi.
Juyin mulkin dai ya sa da dama daga cikin ƙasar sa ran sojojin za su kawo ƙarshen jerin wasu matsalolin da ƙasar ke fuskanta, ciki har da na tsaro da inganta sashen shari'a da ma kyautata rayuwar 'yan ƙasar, saɓanin abin da ke wakana a yanzu, duk da cewar dai akwai nasarori da dama da sojojin suka samarwa a ƙasar, in shi Bubakar Idrisa Kado, ɗaya daga cikin masu goyon bayan mulkin sojojin.
Sai in ce bisa wasu fannunuka an samu ci gaba, bisa wani fannunuka har yanzu akwai sauran gyara, musamman ma in ka ɗauka bisa harkar tsaro, saboda kaga mutane da suke cikin zonakin nan da adda na insecurity sun sa ran ƙwarai tun da soji suka zo mulki a gurguje za a samu a magance wannan matsala. Na biyu, harkar cin hanci da rashawa har yanzu akwai sauran shi, ya kamata a kiyaye a gyara. Abin da yasa aka muka goyi bayan gwamnatin ga tun tashin hari saboda a magance irin wannan abubuwa. Na wani fanni kuma na abubuwa da suka ci gaba, kaga musamman ana cewa gashi an kori nasaru, ko da zuwa gaba wani gwamnati ya hau bai da ya samun damar ya yi su an toshe shi. Yan magana sun ce gyara kayanka bai kai sauke mu raba ba. Muna goyon bayan CNSP 100% har gobe ma bai hana in mun ga wasu abubuwa da ya kamata a kawo gyara kuma mu maganta saboda a kawo gyara, shine goyon baya.
Sutari dai ake alakanta yanayin da ƙasar ke ciki a yanzu da tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, bisa ga yadda wasu ke nuna masa yatsa da cewar yana da hannu a wannan juyin mulkin. Hasali ma wasu na nuna shi da cewar shi ke da ruwa da tsaki yanzu haka a jagorancin da shugaban mulkin sojojin ƙasar ke yi ta bayan fage. Sai dai ga Abdu Bashar Ma'azu Bazo, wani mai fashin baki.
Ya ce masu wannan hasashen su sake tunani.
Dan shi in mai faɗi bai da hankali, to shi mai jifa. 'Yan kudeta ɗin mina na zai samu shi sun cikin wannan kudeta ɗin. Ya kira da France da Siriya wasu haɗa kai su kawo ma Niger hari. Ya tuga hili ya faɗi bai da shi ba. Shi na Allahin shi.
Yanzu haka dai wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu rajin kare haƙƙin bil'adama na zargin sojojin da ci gaba da riƙe hambararren shugaban ƙasar a matsayin garkuwa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To har wa yau a jamhuriyar Nijar ɗin, shekaru 2 kenan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ƙarƙashin Janar Abdulrahman Tiani ta rufe iyakar ƙasar da jamhuriyar Benin. Lamarin da ya taka muhimmiyar rawa wajen kawo gagarumin koma baya a fannin tattalin arziki ga gundumar Gaya. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta aiko mana.
Wannan dai shine lokaci mafi daɗewa da iyakokin suka kwashe suna rufe a tsakanin ƙasashen biyu, lamarin da ya haifar da koma baya a fannin shige da fice tare kuma da haifar da tsadar rayuwa kama daga Nijar har ya zuwa Benin kin. Alhaji Isufu Hayyatu wani ɗan kasuwa ne mazaunin garin Gaya ya ce.
Magana ta domin Allah, gaskiya an sha wuya. Saboda mi? Saboda iyaka na liƙe. Abin da ya ƙata mana kasuwanci yanzu, kayan ka ɗogo da Kwatano sai ayi awon Benin a kawo bakin ruwa, daga bakin ruwa kuma a tsallako a zaka duwan Nijar, sa'annan a yau. Irin zaman da yake duk da iyaka na liƙe ana tsallakowa da kaya ta bakin ruwa, shi ɗaya ne za mu ce alhamdulillahi ba a hana kaya ka shigo da su ba. Komi kake zakwa, in dai ka hana kasuwa na kana zakwa da shi.
To daga ɓangaren Malanville a ƙasar Benin ma dukkan wanja ce, domin a cewar ɗan kasuwa Musa Makeri da ke a garin Malanville, har yanzu al'umma na ji a jikinsu game da wannan al'amarin.
Wanda duk kaga yana dariya, to mai shi dan alaro ne, dan ɗauka buhun shinkafa na bakin ruwa. In kasuwanci kake ga yanzu akwai wanda suke yan Malabin ne, gidajensu, uwayensu da matansu da ɗiyansu duk suna nan Malabin, amma ga suke kasuwanci safiya sai sun tafi. Wani irin ƙalubale na ba su fuskanta saman ruwa. Tun rufe hanyar zuwa yanzu, Allah ɗaya san iyaka wanda ya rasa ransa, Allah ɗaya san wanda kike shago ne ya mutu.
To shi ma daga nasa ɓangare Adamu Salisu mazauni a garin Malanville ya ce akwai buƙatar hukumomin ƙasashen biyu su zauna domin samar ma talaka mafita.
Abubuwa sun yi kyada ƙwarai, saboda da abin da ana sai da jika 5 yanzu ya wuce jika 5 fa. Kenan harkokin nan sai ake Allah zai kawo sauƙi, su tattauna, in ba su tattauna ba gaskiya mutane sun gaji.
Duk da cewa al'umma na fuskantar matsalar koma baya ta fannin tattalin arziki, a cewar Musa Makeri wani mai nazari a bisa harkokin yau da kullum, sojojin na da nasu dalilan da yasa suka ki buɗe iyakokin har yanzu.
Mai ɗaki shi san da ɗakin shi ke yoyo. Su magabata su suka san dalilan da yasa suka ɗauki wannan matakin da har yanzu frontier kin namu tsakanin Benin da Nijar na rihe. Suna da nasu tunani can daban akan wasu abubuwa na sirri na tsaron ƙasa. Wannan kuma wata magana ce daban kuma tara ta ga wuyansu. Amma a ƙashin gaskiya an dai son talaka ne dai, musamman mazamna departmentin Gaya, suna son a buɗe ta. Suna murna inda aka samu aka buɗe ta.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar bari mu duba batun siyasar Kamaru da a yanzu haka ke ƙara ɗaukar ɗumi. Duk da cewa Paul Biya mai shekaru 92 shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya, ya sake ayyana manufarsa ta sake takara a zaɓen Kamaru da zai gudana a watan Oktoba na wannan shekara. Zainab Muhammad Abubakar ta duba mana tasirin mulkin shugaban mai dogon zamani da ya kankame madafun iko ta hanyar zama mai tsauri da biyayyen masu fargabar rasa alfarma.
Muhimman abubuwa na nan tafe. Alkawarin da Paul Biya kenan yayin da ya sanar da tsayawa takara karo na takwas a matsayin shugaban ƙasar Kamaru. Mai shekaru 92 da haihuwar ya sha samun damarmaki na bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsa. Tun daga shekara ta 1982 yake kan karagar mulki. Kuma idan aka sake zabensa a ranar 12 ga watan Oktoba, shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya na iya ci gaba da zama kan karagar mulkin Kamaru a yayin da yake dab da cika shekaru 100 da haihuwa. Yawancin mazauna wannan ƙasa ta tsakiyar Afirka sun daina yarda da cewar Kamaru za ta iya inganta ko kuma samun wani ci gaba a ƙarƙashin Biya. Fiye da kashi 36 cikin ɗari na matasan ƙasar da shekarunsu ba su shige 18 da haihuwa ba ke fuskantar rashin makoma na hakika a rayuwa. Rashin aikin yi da ilimi da kula da lafiya na cikin abubuwa da ke damun su. Da yawa daga cikin matasan dai na adawa da sake takarar Biya, kamar ɗalibi Olivia Njoya.
Il n'y a pas de grosse surprise. C'est
Ya ce, wannan ba abin mamaki ba ne, abin kunya ne a ce an samu mutanen da ba sa tunanin makomar al'umma sai dai kawai abin da suke so.
Juste à leurs propres intérêts.
Matasan suna girma ne a cikin ƙasa inda kashi ɗaya cikin huɗu na al'umma ke rayuwa cikin matsanancin talauci. Duk da arzikin man fetur da na gas, da aluminium da zinare da katako mai daraja, da kofi da koko da kuma auduga da Allah ya huwace mata. Kamaru na dogaro ne kusan kacokan kan tattalin arzikin ƙasar China, har ma da taimakon raya ƙasa daga wasu ƙasashen. Cin hanci da rashawa da take haƙƙin ɗan adam wani ɓangare ne na rayuwar yau da kullum. To yaya ɗan siyasa zai ci gaba da riƙe madafan iko sama da shekaru 43 har zuwa kusan ƙarshen rayuwarsa? Musamman ma kasancewar Biya yakan zauna ne a ƙasashen waje, walau a asibitoci da wuraren hutu, bugu da ƙari da shaƙatawa a Paris ko kuma Switzerland. Christian Clad shi ne daraktan ofishin gidauniyar Friedrich Ebert a Kamaru, wanda ke mamakin yadda Biya ya iya kankame madafan iko na tsawon wannan shekaru.
Wenn man sich das System Biya angucken will, muss man wirklich auf lange
Ya ce, idan aka dubi tsarin Biya, dole ne a yi la'akari da shekaru 40 da suka wuce, kuma abin mamaki ne yadda ya iya dawwama a kan karagar mulki. Abin da ake yawaita ji daga kowane ɓangare, walau daga abokan adawar siyasa ko ma waɗanda ke tare da shi a cikin jam'iyyarsa, shine cewar ya kasance mutum ne mai dabaru da kaifin siyasa wanda ya san hanyoyin gwara kan abokan hamayya da juna. Kamar yadda cikin shekaru da suka gabata na mulkinsa, kama daga cikin jam'iyyar tasa mai mulki zuwa manyan jam'iyyun adawa, ba a taɓa samun wanda zai iya zama barazana ga takarar Biya ba.
Keine wirklich Person, die Biya gefährlich werden konnte.
Jam'iyyar Biya ta Kamaru People's Democratic Movement RDPC ita ce ke kan karagar mulki tun bayan da ƙasar ta samu 'yancin kai a shekarar 1960, kuma shugaba Paul Biya ne ke jagorantar Kamarun tun daga shekarar 1982. Duba da yanayi na lafiyarsa, ana zargin wasu na hannun damansa da taka rawa a tafiyar da harkokin ƙasar a bayan fage, ciki har da mai ɗakinsa Chantal Biya, saboda suna amfana daga wani matsayi ba tare da ɗaukar nauyin siyasa a hukumance ba.
Rahoton Zainab Muhammad Abubakar kenan, kuma kada a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Idan muka nufi tarayyar Najeriya, a wani abu da ke zama yunkurin ceto tsarin kiwon lafiya da kuma ilimi, Majalisar Wakilan Najeriya ta ce tana shirin yin wata doka da za ta haramta wa manyan jami'ai da ma'aikata zuwa asibitocin kuɗi da ke waje domin neman lafiya da kuma hana 'ya'yansu fita zuwa manyan makarantun ƙasashen waje. Najeriya dai na kashe akalla kuɗin da ya kai dalar Amurka miliyan 1,000 a duk shekara a cikin neman lafiya a ƙasashen ƙetare. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Ubale Musa.
Kama daga shi kansa shugaban ƙasa zuwa gwamnoni ko bayan manya na jami'ai na gwamnati. Duk wani ciwon kai kan ƙare ne a asibitocin da ke zaman kansu walau cikin ƙasar ko kuma a waje. Abin kuma da Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta ce tana shirin sauyawa tare da wata sabuwar dokar da ke da babban burin haramta jami'ai na gwamnatin ƙasar da ma manyan ma'aikata damar kaiwa zuwa asibitocin da ba na gwamnati ba. Dokar ta tsallake karatun farko cikin gidan 'yan dokar da yi na kuma shirin haramta 'ya'ya na jami'an zuwa makarantu na kuɗi. A shekaru 8 na tsohuwa ta gwamnatin ta Buhari da ya alaga misali, ƙasar ta kashe abin da ya kai dala Amurka miliyan dubu kusan 30 a cikin batun na lafiya cikin ƙasashen na waje. Honorable Abdullahi Aliyu da yana zaman ɗan majalisar ta wakilai.
Sauran ƙasashe na duniya inda aka ci gaba, kai yanzu kana iya gane wannan makarantar ta kuɗi ce ko wannan asibitin ta kuɗi ce, ga su can a Dubai ko nan Cairo da sauran wasu wurare, sai ka ga wani asibiti na gwamnati ba ka iya bambancewa. Amma yanzu yau mu ƙasanmu ta zama abin da ta zama, asibitoci sun lalace, likitocin ma ba su son zuwa, haka malaman makarantar can babu masu kyau. So 'ya'yan talakawa kuma suke da yawa, kuma kuɗin makarantun sun ɗaga. Gara mu dawo mu gyara namu, mu gyara ƙasanmu.
Sabuwar dokar da yana zuwa ne a daidai lokacin tarayyar Najeriya ke kallon ƙaruwar zuwa ƙasashen na waje cikin batun makaranta da ƙin lafiyar 'yan bokon. Kuma daga shi kansa shugaban ƙasar da ke kara kai na cikin batun na lafiya a Faransa, yanzu a mafi yawan 'yan dokar da 'yan suke karatu a waje. Ana kallon dokar da idanu na ɗauke hankalin talakawa. A tunanin Mahadi Shehu da ke shirin cikin harkokin mulki na ƙasar.
Su 'yan majalisar nan da na da da na yanzu su ne su kashe makarantu, su suka kashe asibitoci. Bola Tinubu zo ya janaza gaba ɗaya. Ya ka ce Bola Tinubu kai ya ƙara zuwa ƙasashen waje neman lafiya. Kai ka san ƙarya kake yi. Su kansu 'yan majalisa gaba ɗaya ka tambaye su wa ya je asibitin garin su ƙarshe last. Asibitocin ƙauye ma sun mutu, na garuruwan su sun mutu. Primary school wanda sanata ya yanzu ya koma wannan primary school ɗin. Wallahi in an yi sa a samu bangonta.
ana kiwon agwagi ko kaji ko shanu ko raƙuma a ciki.
Kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya da ya yi tanadi bisa 'yanci na lafiya da ma damar ilimi, amma kuma da ya kai ga haihuwar makarantu da asibitocin da ke zaman kansu cikin ƙasar. Ko ba hali a tunanin Barista Muhammad Tudun Wada da ke zaman wani.